ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Godiya mai yawa ya tabbata ga wanda ya kaga halittarmu, shine Allahu tabaraka wa ta'ala. Bayan yardansa da amincewansa da ganin damansa, gashi ya yarje mana, ya amince mana, ya sake haɗa fuskokinmu a wannan wuri mai albarka, a wannan rana mai albarka, a wannan dare mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, a gaban littafi mai tsarki shine Alkur'ani, domin karanta waɗansu ayoyi da ma'anoninsu bakin gwargwado a wannan kuma wata kamar yadda muka ambata mai albarka. Saboda wannan littafi mai ƙarfi mai tsarki ita ce littafin da aka turo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23, shekara 13 a garin Makka, sannan Annabi ya koma Madina ya ƙara shekara 10. Shine aka yi ta saukan masa da wayannan ayoyi na Alkur'ani, aya bayan aya, aya bayan aya, har aka kammala Kur'anin baki ɗaya. To sai ta zama ita ce kundinmu da littafin dokokinmu da tsarinmu da komai yana cikin littafi. Muna roƙon Allah, Allah ya ba mu iko kuma ya tabbatar da mu akan imani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innama, abun sani kawai, yastajibu allazina, masu imani su ne suke amsawa, amsa mene? Kiran Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato mai imani shine wanda yake amsa kiran Allah. Allazina yasma'una su ne waɗanda suke ji, wato ji na karɓa. To kaga ita abin da ya shafi imani abubuwa uku ne ake son mutum ya haɗa su. Na farko shine furuci da baki, sannan na biyu Sannan bayan mutum ya furta da baki ya faɗa, sannan zuciya ta ɗauka, sannan kuma gaɓoɓi sai su ci gaba da aiki. Tunan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce wal mauta, matattu kuma. Wannan kalmar mutuwa a nan ba wai mutuwa ne wanda kai ka sani ba, a'a, an kamanta kafurai ne wanda ba su yi imani ba da suna wato matattu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ba'asuhumullah, Allah zai tashe su, summa ilaihi, zuwa ga Allah ne, yurja'una, ake mayar da su ko kuma za a mayar da su. To anan kun ga da'awa ko kira, mai amsa wannan kira kawai kamar yadda ayan farko yana karantar da mu, sai wanda yake da imani. Akwai kiran da za a gaya maka za ka ji kuma zuciyanka bai ɗauka ba, ko kuma ka ji ba ji na karɓa ka yi aiki da shi ba. To nan sai aka ba da sifa, abun sani kawai ga wanda yake amsa kira zuwa ga imani, to su ne waɗanda suke ji, ji kuma na karɓa. Matattu kuma za a tayar da su, su ne kafurai. Summa ilaihin yurja'un. Bismillah.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, suka ce, laula nuzila alaihi aya, me yasa ba saukar ma annabi Muhammad aya ba? An ce shi annabin Allah ne. Mun ga Annabi Musa alaihi salam an ba shi mu'ujizozi guda ɗaya har tara, amma babban mu'ujizan Musa ita ce sanda. Wata rana Annabi Musa alaihi salam ya fito garin Madiyana, sai sanyi ko kuma duhun dare, ga dare kuma ga sanyi ya shafe shi da shi da iyalinsa. Ya ce musu, to ku zauna, na hango wata wuta, in je imma in samu abubuwa guda biyu, imma in samu labarin hanya ko kuma a wurin wutan in samu bakin wuta wanda zan kawo muku ku ji ɗumi. Ashe da ya je wurin ba wuta ne wanda ya sani ba, wuta ne wato haske ne na Ubangijinsa. Musa ya ji kira daban-daban, Allah ya kira shi Annabi Musa alaihi salam. Har ma cikin kiran Allah sai ce ma Annabi Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Bismillah.
وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي وهي فيها مآرب أخرى.
To sai Allah ya ce Musa, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, hannun damanka nan me ke hannun damanka? Kala sai ce hiya asaya, Ubangiji ai sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina dogaro a gare ta, wa ahushu biha ala ganami, ina kuma buge ciyawa ganye wanda dabbobi na suke ci, kai waliya fiha ma'arib ukhra, ga waccan nan sanda ina da bukatu daban-daban waɗanda ina da bukatu wanda nake gabatar da ita. To sai Allah ya ce alqiha, to ya Musa ka jefar da ita. Musa na jefar da ita sai ta zama katuwar macijiya, ta juya tana bin shi. Allah ya ce kama. Daga cikin abin da Allah ya gaya Musa, fi tisi ayatin ila fir'auna, wannan yana daga cikin mu'ujizozi guda tara wanda zan baka ka je zuwa ga fir'auna. Bayan wannan jefa sanda ta zama macijiya ita ce babban mu'ujiza. Mutanen fir'auna da shi kansa fir'auna bai yi imani ba, ba su imani ba. Allah ya jarabce su da fari, shi ma mu'ujiza ne na Musa. Allah ya jarabce su da kwaɗi, shi ma mu'ujiza ne. Allah ya jarabce su da ƙwarƙwata, shi ma mu'ujiza ne. Aha, Allah ya jarabce su da jini, shi ma mu'ujiza ne. Abubuwa guda tara Allah ya ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Idan da zaran an sauko da ɗaya sai su ta roƙon Musa ya roƙi Ubangiji. Ubangiji idan ya yaye musu sai su koma. An kwana biyu sai sake jarabtan su kuma. To shi Annabi Musa, to abin da yasa na zo da wannan, suna ce ma idan wannan annabi na gaskiya ne, me yasa ba bashi irin abubuwan da aka ba annabawa ba? Me yasa ba bashi ba? Me yasa kuma in annabin gaskiya ne, ai annabi Salihu mutanensa sun ce in kai annabin Allah ne kai addu'a taguwa ta fito daga cikin wannan dutse, sai ga taguwa ta fito.
Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qalu, sun ce, laula, me yasa, nuzila alaihi aya, ba saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da aya ba, min rabbihi, daga ubangijinsa. Aya da ake nufi ana nufin mu'jiza ne. Allah ya ce kulka ce ya Rasulullah, inna Allah qadirun ala an yunazzila aya, Allah mai iko ne akan ya saukar da aya, bi ma'ana ya saukar da mene? Mu'jiza. Walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan mutane ba su sani ba. Wato a saukar maka mu'jiza Allah mai iko ne. Sai zamana kuma ai mu'jizan manzon Allah, su annabawan zaka tarar da su wani mu'jizansa guda tara ne, wani za ga mu'jizansa bai fi guda ɗaya ba, wani guda biyu, wani guda uku. Misali Annabi Dawud an ba shi mu'jiza. Mu'jizan Annabi Dawud alaihi salam shine an hore masa ƙarfe. Ƙarfe maimakon in an je makera in suna son su mai da ƙarfe ya zama wani abu na daban, ko galma ko fatanya ko sakatono abu nan, za su sa shi a wuta ne su yi ta dukan shi har sai ya yi yadda suke buƙata. Amma shi Annabi Dawud ba haka yake, da hannu yake kakkamawa ya jujjuya wannan ƙarfen yadda yake buƙata. Kaga wannan yana daga cikin mu'jiza da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Dawud. Sai kuma ɗansa Suleiman. Shi ɗansa Suleiman mu'jizan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ya sanar da shi, an gane, jin maganan tsuntsaye. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa warisa Suleiman Dawud.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس. وورث سليمان داود وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده الشكور.
Wa warisa aidan, wa warisa Suleiman.
وورث سليمان داود وقال يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa warisa Suleiman Dawud. Annabi Suleiman ya gaji mahaifinsa Annabi Dawud. To shikenan da ya tara mutanensa yana gaya musu cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqa tsairi, an sanar da ni, an sanar da mu jin maganan tsuntsaye, wa utina min kulli shay'in, kuma baya ga wannan falala da Allah ya mana, kuma an sanar da mu, kuma an ba mu dukkan komai na mai mulki wanda ake bashi. To kaga shi nashi mu'jizan kenan da Allah ya bashi, an sanar da shi jin maganan tsuntsaye. Hatta idza atau ala wadin namli.
قالت نملة.
Hatta idza atau, wata rana Annabi Suleiman, Allah yana cewa wa hushira li Suleiman junudahu ko? Annabi Suleiman wata rana ya tara rundunansa na mutane da aljanu da tsuntsaye.
والطير فهم يوزعون.
Yuza'un bi ma'ana ya gasu ya sa su a gaba suna tafiya, bi ma'ana za su je tuwa, za su zaga, za su yi ran gadi. Ai shugaban kasa yana da wani lokacin da yake duba state state, kamar gwamna kuma yana da lokacin da yake duba local government, kamar shi ciyaman na gari yana da lokacin da yake dudduba unguwanni da wasu wurare ya ga matsalolinsu. To haka Annabi Suleiman ya yi, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce har ya zo wani wuri da ake kira Wadin Naml. Qalat namlatu ya ayyuhal namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kaga dabba ce, Annabi Suleiman yana ɗan tazara da wayannan wato cinnaku, sai ta yi magana, sai Allah ya koro maganan zuwa ga Annabi Suleiman. To kaga abin da nake son ku gane a nan shine shi ma wannan mu'jiza ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ga Annabi Musa Allah ya bashi mu'jiza, ga su annabawan nan mu'jizozin kala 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 kala. To wai shine suke ma Annabi Muhammad gori, alhali mu'jizozin nan kayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi komai ya taba tana zama mu'jiza. An gane ko? Annabi na da mu'jizozi da yawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Ita kanta Qur'anin nan babban tana daga cikin manyan mu'jizozi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mutane da suka shuɗe ba mu yi zamani da su ba, amma ga duk bayanin su a cikin Alkur'ani. Masalan idan ana karanta Suratul Yusuf, tankar sai ka kaman a lokacin ne ake yin abu.
An zo wannan chapter an gama, a shiga wannan, an gama wannan a shiga wannan, daga wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza. To shi kuma Annabi Yusuf, baiwa da Allah ya mai shine Allah ya sanar da shi sanin fasarar mafarki. Shi isa sanin fasarar mafarki ga Annabi Yusuf sai ta zama nashi mu'jizan kenan. Ga su dai mu'jizozi kala kala. To shine suke gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa to ai annabawa da suka shuɗe an ba su mu'jiza, to shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nashi fa? Allah sai ya ce inna Allaha qadirun, Allah mai iko ne, ala an yunazzila aya, akan ya saukar da aya. Aya nan ana nufin mu'jiza ne. Walakin aksarahum, sai dai mafi yawan mutane, la ya'lamun, ba su san haka ba. An gane daga cikin mu'jizozi na Annabi bayan Alkur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi mu'jizozi masu yawa wanda kowa ya riga ya sani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana da dabbobi, kowa ya riga ya san wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallama, ga dai mu'jizozin suna da yawa, in an ce da tsaya yi bayani abubuwan suna da yawa. To nan shine suke magana cewa to in dai annabin gaskiya ne, me yasa annabawa da aka turo, ai kowane annabi an hada shi da nashi mu'jizar ne, to shi kuma na Annabi fa sallallahu alaihi wasallam? Bismillah.
وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه، ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم، ما فرطنا في الكتاب من شيء، ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma min dabatin, babu daga wata dabba, fil ardi, wanda take cikin ƙasa, wala ta'irin yatiru bi janahihi, ko kuma a ce tsuntsu, ko tsuntsu wanda yake tashi da fukafukinsa. Allah ya ce illa umamun amsalukum, sai dai su ma al'umma ne kwatankwacin ku, su ma halitta ne, su ma masu rayuwa ne, suna da al'adunsu, suna da wurin kwanciyansu, suna da irin abincinsu, al'umma ne kwatankwacin ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ma faratna fil kitabi min shay. Allah ya ce ba mu, ai bi ma'ana ba mu bar wani abu cikin wannan littafi ba. Summa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu ne, yuksharuna, ake tara su, ko za a tara su a tambaye su ayyukan da suka aikata. Ana son a gaya maka duk halittar da ka gani, kowane irin halitta Allah ya san da zamansa, ya san irin rayuwarsa. Misali, idan ka shiga jeji ka ga yadda dabbobi suke rayuwa da abubuwan da suke yi, tankar ka ce mutum ne, da irin tausayinsu da abubuwan da suke yi da ciyarwansu da kulawa da 'ya'yansu da gyara wurin kwanciyansu da gasu dai abubuwa na ban mamaki. Ka shiga cikin ruwa ka ga yadda dabbobi da suke cikin ruwa, irin yadda suke gudanar da rayuwarsu, abun akwai ban mamaki. Ga dabbobi da suke tashi, shine Allah ya ce a gaya maka, kar ka ɗauka kai kaɗai ne halittan Allah bayan ƙasa. Sani wa ma min dabatin, duk ɗan adam ya sani, in aka ce dabba tunaninka sai koma kawai kamar akuya ko rago ko abun nan. A'a, kai kanka dabba ne. Dan dabbobin Allah ya kasa su gida uku ko huɗu. Akwai dabbobi waɗanda suke tafiya da ƙafafuwa guda huɗu. Akwai dabbobi da suke tafiya da ƙafafuwa guda biyu, mu muna cikinsu. Akwai dabban da ma yake ja da ciki ne kamar maciji da ire-irensu da sauransu. Duk Allah Tabaraka wa ta'ala yi magana. To kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ka sani kai ba wai kai ne farkon halitta ko kuma kai mutum, kai dai dan adam Allah ya karrama ka, ya fifita ka a cikin halitta. Walaqad karramna bani Adam. Dan Annabi Adam Allah ya ce mun karrama shi. Da Allah ya halitta baki ɗaya, ana ganewa ko? Da Allah ya halitta baki ɗaya, to daga cikin halittan Allah, Allah sai ya zaɓi 'ya'yan Annabi Adam sai ya karrama su. Manzon Allah yake bayani, bayan Allah ya karrama bani Adam, daga cikin 'ya'yan Annabi Adam, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya cire Larabawa. Larabawa sai suka fi kowa daraja a duniya. Daga Larabawan nan sai Allah ya cire Qurayshawa, su ma sun fi kowa, sun fi Larabawan ma daraja. Daga cikin Qurayshawa sai aka cire Banu Hashim, su kuma Banu Hashim sun fi kowa daraja. Daga Banu Hashim Annabi ya ce sai aka cire ni daga cikinsu, sai na fi kuma kowa daraja a duniya. Farko shine musulmai, Ban farko shine mutane su ne suka fi kowa daraja a cikin halittun Allah. Allah ya zaɓe su, walaqad karramna bani adam. Daga cikin mutane sai aka zaɓi Larabawa, daga Larabawa sai aka zaɓi Qurayshawa, daga Qurayshawa kuma sai aka zaɓi Banu Hashim, daga cikin Banu Hashim annabi sai aka cire ni daga cikinsu, sai zama na fi kowa daraja a cikin mutane da ɗaukaka da kuma daraja. Ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda suka ƙaryata game da ayoyinmu. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya mai da su sifa biyu. Sifa na farko ya mai da su kurame, sifa ta biyu sai mai da su baibaye. Wato rashin sauraron littafin Allah da rashin damuwa da abin da ke cikin littafin Allah, to sai Allah ya mai da ɗan adam ba wai bebe ne kamar yadda ka sani ba, ba wai bebe ne kamar yadda ka sani ba, ba wai kurma ne wanda ka sani ba, a'a, an yi aron kalman ne sai aka kwatanta su kamar ire-iren waɗannan saboda rufewan zuciyansu da rufewan kunninsu da rufewan maganansu da rufewan rashin karɓan ainihin umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fi zulumati, cikin duhu, man yasha illa, wanda Allah ya so, yudlilhu, sai batar da shi, wa man yasha, wanda ya so kuma, ya ja'alhu, sai sanya shi ala siradin, akan hanya mustaqima, miƙaƙƙiyan hanya wadda ta dace da kuma hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake son ya sani. Saboda haka hanya iri biyu ne, wani Allah ya ga dama sai bar da shi, wani kuma Allah sai sanya shi akan hanya. Saboda haka kai da Allah ya baka ya shiryar da kai akan hanya sai kai ma Allah godiya, wanda kuma ya kauce da sanin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na.
قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين.
Allah ya ce kulka ce ya Muhammadu, ara'aitakum bi ma'ana ahbiruni, ku bani labari, in atakum azaballah, in azaban Allah ya zo muku, aw atatkum sa'a, ko tashin alkiyama ya zo muku, aha, a ghairullahi, yanzu wani Allah ne tad'una za ku kiraye shi ko kuke kirayensa, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya. Allah tambaya yake yi, lokacin da ɗan adam ya shiga wata matsala, ya shiga wata damuwa, wa yake kira? Hatta waɗanda suke ce ba su yarda da Allah ba, wallahi in sun matsala babba ya kama su, za ga Allahn ne suke kira, ba wani Allah na daban ba. Allah na ƙwarai shi suke kira. Za ga suna ta kiran Allah, suna ta kiran Allah. Da zaran Allah ya tserar da su daga wannan hali, to sai su koma kuma wani abu na daban. To shine Allah yake tambaya, kulka ce ara'aitakum, bi ma'ana ku bani labari, in atakum azaballah aw atatkum as-sa'a a ghayru Allah tad'un in kuntum sadiqin. Bal iyyahu.
بل إياه تدعون فيكشف ما تدعون إليه إن شاء وتنسون ما تشركون.
Allah ya ce bal, ba haka lamarin yake ba, a'a, iyyahu tad'una, Allah shi kadai zaka tarar da waɗannan mutane suke kira. Fa yakshifu ma tad'una ilayhi, sai Allah ya yaye musu abin da suke kirayan Allah akai, in sha, idan ya so. Idan mutum ya shiga hali sai kirayi Allah ne, yi addu'a. Har ma manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa man lam yas'alillaha yaghdab alaihi, duk wanda bai roƙon Allah to Allah ma fushi yake yi da wannan bawa. Kowa, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da na farkonku da na ƙarkenku da mutanenku da aljannunku da ƙanananku da manyanku, za ku tsaya a wuri guda ɗaya, kowa ya tambayi abin da yake buƙata. Allah ya ce zan ba kowane ɗayanku ba tare da ya tawaya daga cikin abin da ke tare da ni ba. An gane, in kun zo maganan kowa, kar wannan da wannan su tambayi abu guda ɗaya, kowa ya tambayi abin da yake so. Bukatan wannan ya bambanta da na wannan, bukatan wannan ya bambanta da na wannan. Allah ya ce dukanku zan biya muku bukatunku, zan biya muku bukatunku, ba tare da wani abin da ke tare da ni ya tawaye ba, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake wannan magana. Sannan waɗannan mutane bayan sun tsira daga halin da suke ciki, sai kaga kuma sun manta, sun koma kuma suna tarayya ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am, walaqad arsalna.
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana a cikin wannan littafi mai tsarki, walaqad arsalna ila umamin min qablika, hakikan mun aika zuwa ga wasu al'ummomi kafin zuwanka ya Rasulullah. Tunda an ce al'ummomi ne, ashe al'ummomin suna da yawa. Wato bi ma'ana abin da ake son ka gane, an turo ga kowane annabi da shi da mutanensa, shi yasa aka ce al'ummomi. An turo ma Annabi Musa zuwa ga mutanensa, an turo ma Annabi Ibrahima zuwa shi ga mutanensa, an turo ma Annabi Isa, an turo ma Annabi Dawud, Annabi Yusuf, ga sunan. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, Allah ya ce fa akhadnahum bil ba'sa wad darra, muka kama wayannan mutane da abubuwa guda biyu saboda rashin imani da ba su yi ba da Allah Tabaraka wa ta'ala. Muka jarabce su da kunci ta rayuwa, muka jarabce su da talauci, muka jarabce su da yunwa da kala abubuwa kala kala. Allah ya ce la'allahum, ko su wayannan mutane, ya tadarra'una, da su kaskantar da kai. A jarabawa kala biyu ne, yan uwa. Akwai jarabawan da Allah zai maka ba wai kai laifi ba ne. Akwai jarabawan da za maka kuma dun kai laifi. Akwai jarabawan da za a yi dun a ɗaukaka darajanka. Misali, bari ba da misali ga Annabi Yusuf alaihi salam. Kafin Allah ya kai shi matsayi ta annabta, ya mai jarabawa ɗaɗɗaya har kusan huɗu ko biyar. Na farko, an raba shi da babansa, an gane ko? Bayan an raba shi da uban shi, an je an sa shi cikin rijiya, kaga jarabawa ɗaya kenan. Bayan an sa shi a cikin rijiya, an fidda shi a cikin rijiya, ƙiri-ƙiri Yusuf yana kallo, aka mai da shi a matsayin bawa ba ma ɗa ba, kaga jarabawa biyu kenan. Sannan jarabawa ta uku, Annabi Yusuf alaihi salam aka haɗa shi da wata mata. Allah ya jarabci waccan nan mata da tsananin son Yusuf, har ya kai lokacin da ta buƙaci Yusuf ya yi lalata da ita. Kaga jarabawa kusan ta uku kenan ko ta huɗu. Har ya kai ita bayan ta kare, tana bin Yusuf yana gudu, tana bin Yusuf yana gudu, tana bin sa, har suka zo wurin ƙofan ƙarke suna ƙoƙarin buɗewa, sai ga mai gida. Kusan mata suna da makirci, an gane? Nan da nan sai ta rigi Yusuf magana, ta ce, ya mai gida, man arada bi ahlika bisu, ma jaza'u man arada bi ahlika bisu, menene sakamakon wanda ya buƙaci ko ya nemi iyalanka da mummuna abu? Tana magana tana yanke hukunci, sai ta ce illa an yusjana aw azabun alim. Babu abin da ya dace kai ma wannan yaro, ko ka sa shi gidan kurkuku ko ka mai azaba mai tsanani. Nan da nan Yusuf ya ce a'a, ita fa ta neme ni ba, ba ni ne abun nan da sauransu ba. To wurin tattaunawa, wurin hukunci, sai aka ce to a duba rigansa, in ya yage ta gaba to tabbas ta fi shi gaskiya. An gane ko? Ta fi shi gaskiya. Misali, idan namiji ya so ya faɗa ma mace, masalan irin abubuwan da ake yi na raifin nan da sauransu, ita matan nan in tana ƙoƙarin kuɓutar da kanta, me take yi? Ai tana kama rigarsa ne ta yayyaga ko? To nan ne sai ka ce a dubi rigarsa, idan ta gaba bai yage ba to a koma baya. In dai rigan ta baya ne to a'a, Yusuf ya fi da gaskiya. Ana dubawa ta baya sai riga ya yage ta mene? Ta baya. Sai aka cewa ke Zaliha, wannan abin da suka shirya, wannan makircin ku ne kawai. Yusuf a arid an haza, Ka kau da kai, ka yi haƙuri ga wannan abin da matan nan taimaka. Aka dawo ita kanta aka ce mata wastaghfiri li dhanbiki, ke ki ta roƙon Allah ga wannan laifi da kika yi, innaki kunti minal khati'in. Amma duk da haka bata rabu da shi ba, duk da haka bata rabu da shi ba, har ya kai kawai da matayen da suka taru kawai suka ce dole abin da Zalihan nan take so sai Yusuf ya yi. Shi ya kai Yusuf yana roƙon Allah, yana roƙon Allah akan Allah ya karkatar da shi ga abin da waɗannan mutane suke buƙata da shi. Sai har ma yake ce ma Allah, Ubangiji, as-sijnu ahabbu ilayya mimma tad'unani ilay, in zauna a gidan kurkuku shi yafi soyuwa a gare ni na daga abin da waɗannan suke kira na. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, idan baka kawar da ni daga makircin su ba zan karkata fa zuwa gare su. Nan da nan sai Allah ya karkatar da shi. Da Yusuf ya ki kawai da rigima yayi yawa a cikin gari, sai aka ce to a kai shi gidan kurkuku. Kaga jarabawa kusan ta biyar kenan ko ta huɗu. To daga gidan kurkuku ne kawai sai Allah ya bashi, ya ɗaukake shi, ya bashi nasara. To kaga Yusuf abubuwan da ke faruwa da shi ɗaya bayan ɗaya ba ya laifi ba ne. Allah yana son ya bashi wani matsayi, shi yasa yake ta mai wa'annan jarabobi ɗaya bayan ɗaya. Kuma ya cimma kansa, sai ya samu Allah ya mishi abu guda biyu, gashi annabin Allah, gashi kuma shugaba sarkin gari. Kaga ya samu nasara guda biyu a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To akwai jarabawa da kuma Allah zai ma ɗan adam dan yayi laifi. Misali halin da muke ciki, Allah zai jarabci mutane, kuma Allah zai iya karanta mana wala nablu wannakum bi shay'in min
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا إنا إليه راجعون.
Ci gaba. Allah ya ce wala nablu wannakum bi shay'in, Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu. Shay'in na farko sai ya ce min al-khawf, zan jarabce ku da tsoro. Da Allah jama'a, muna cikin tsoro ko ba mu shi? Yanzu duk tafiyar da zaka yi kana cikin fargaba, kana tsoro har sai ka je ka dawo. Kaga wani jarabawa ne daga wurin Allah. Bayan wannan Allah ya ce za mu sake jarabtan ku da yunwa, bayan tsoro sai yunwa. Allah na jarabtan mutane. Misali a halin da ake ciki za ga ba kowa kowa ne yake iya mallakan abin da zai ci na waɗansu kwanuka ba. Kaga an jarabci mutane da yunwa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za mu jarabci mutane wa naqsin min al-amwal, da kuma tawaya daga cikin dukiyarsu. Ga kuma wal anfusi, za mu jarabci mutane da yawan mace-mace. Was samaratin, za mu jarabce su da 'ya'yan bishiya na gonakinsu. Allah ya ce wa Bashir sabirin, kayi bishara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sune wa'annan da idan Allah ya jarabce su da musiba sai su ringa cewa mu ga Allah muka zo kuma ga Allah za mu koma. To kaga wa'annan jarabobi kenan. Wa'annan jarabobi Allah yana yi idan mutane laifuka yi yawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Ubangiji kada Allah ya halakar da al'ummansa kamar yadda yake halakar da al'ummomin sauran mutane. Allah ya ce na amsa, sai dai in sun yi laifi za su ji a jikinsu. Ba dai halakar da mu baki ɗaya ba, amma ga jarabobi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana. Sannan kuma irin ire-iren waɗannan jarabawa ba Allah yana nufin ya gama da mu ne ba, a'a, yana nufin mu gyara ne. Idan kun gyara, Allah ya ce za mu dawo da ku. Kaga a nan da Allah ya ce la'allahum yatadarra'un, ko da su zamo sun kaskantar da kai, sun nuna sun gane sun yi kuskure su dawo kan hanya, Allah sai ya mai da rayuwarsu kamar yadda suka saba. Amma wani sun gane, waɗansu kuma su gane ba. Na.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allah ya ce falaula, mai yasa, iz ja'ahum ba'suna, lokacin da azabanmu ya zo musu, tadarra'u, ba su kaskantar da kai ba, ba su kaskantar da kai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walakin qasat qulubuhum, maimakon ma su nuna su imani, haka ma sai sake kekashe zuciyansu, ya busar da zukatansu kawai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da bayani a nan, me yasa haka? Wa zayyana lahum shaytan, shaytan ne ya ƙawata musu ire-iren wayannan aiki.
Ma kanu ya amalun, abin da suka kasance suke aikatawa. Shedan ne yake ƙawata musu. Gashi Allah ya musu jarabawa, maimakon su gane su dawo su roki Allah gafara. Dama sharuɗan tuba yaya suke? Annadamu alama fata wa niyyatun Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqi alaihi min umri, inda malamin adar yake magana. Sharuɗin tuba shine mutum ya yi nadama ga abin da ya wuce, abin da ya ta aikatawa ya nadama, sannan ya ɗauri niyyan ba zai sake komawa zuwa ga wannan laifi ba, fi ma baqiya, cikin abin da ya rage masa na daga rayuwansa. Sannan na uku, na huɗu, sai malamai suka ce ƙarinsa shine ya mai da wani abu na wani in ya cuci wani ko ya ci masa wani kaya. Wa'annan su ne sharaɗin tuba. Abin da kuma ya kamata mu koma kenan, yan uwa, al'amarin rayuwa ta yanzu nan ya zama la haula wala quwwata illa billah. Allah ne kawai zai yaye mu halin da muke ciki. Dole ne sai mun koma ga Allah, mun gyara ɗabi'o'inmu, mun gyara munanan ayyuka. Kowa ya san abubuwan da ke faruwa. Kaga akwai abin da ake kira shine na faɗa ɗazun nan, raping. Kaga wannan mummunan laifi ne. Ga laifuffukan da ake ta yi, zubar da jini na mutane da ayyuka dai, wa'annan ma Allah ba zai sa ya bar mutane su zauna lafiya ba. To da yawa idan haka yake kasancewa, to dole Allah ya ringa jarabtan ku, amma ku ba za ku gane ba, sai ku ringa ƙoƙarin ɗora ma wayansu ne, alhali kuma kuna cikin masu laifi. Sai kun gyara, ku gyara shi ma sai Allah ya gyara ku kuma ya sa ku a hanya madaidaiciya. Na.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ci gaba da mana bayani akan abubuwan da ke faruwa. Kaga Allah ya abubuwan daki biyu kenan, tunda ba su imani ba sai Allah ya gama da su. Ai na muku magana ɗazun ga abin da ya shafi Fir'auna, da Allah ya kawo mu'jizoji kusan guda tara. To bayan an gama ana ganin zai yi imani, bai gyara ba. Wannan ya faru bai gyara ba, wannan ya faru bai gyara ba, wannan ya faru bai gyara ba, ba su gyara ba. To sai ya ɗauka, suka ɗauka kuma kamar yaudaran Allah suke yi, har ya kai da Fir'auna ya cewa ai shine Ubangiji, ana rabbukumul a'la. Daga nan sai Allah fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. Allah sai ya kama shi da laifinsa na farko da na ƙarke, shine aka je aka zubar da su cikin kogin Nil. Allah ya gama da su baki ɗaya. To ga su wa'annan mutane, Allah ya yi ta bin da su hanyoyin da za su gane su gyara, ba su gyara ba. To nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu baki ɗaya. Falamma nasu, yayin da suka bar ma zikiru bihi, abin da ake ta gargadan su da shi, fatahna alaihim abawaba kulli shay. Allah ya ce sai muka buɗe musu kofofin komai. Wannan jarabawa kenan. Idan dan adam na laifi, Allah sai ƙara buɗe masa hanyoyi, sai ya zaton kawai kamar ya gagari Allah ne, alhali Allah na masa jarabawa ne. Lokacin da Allah ya tashi kama shi fa, abin ba zai zama mai kyau ba. Sai ga mutum na yi ta yin abu sai kamar ya gagara ne, wannan ya zama gagarare. Ina, Allah yana mishi talala ne da sauransu. Lokacin da Allah zai kama shi, abin ba zai zama mai kyau ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala, falamma nasu ma zikiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu. Sai Allah ya buɗe musu duk da laifin da suke yi, sai Allah ya ƙara faɗaɗa musu abubuwa na rayuwa kawai. Komin suka taɓa arziki ne, arziki gashi Allah yana ta ba su ta sama ta ƙasa. Ga su fa suna laifi, sai suna ta alfahari, suna farin ciki game da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Allah ya ce suna cikin haka, shikenan sai muka kama su da azaba kawai a yanke kawai. Sai ga su kuma suna ɗebe tsammani, suna shiga cikin wani hali na damuwa. Kaga Allah ya kama su da azaba ya gama da su. Amma kaga process da aka bi daki daki, an yi kaza ko za su gyara, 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 ba su gyara ba. Allah sai ya musu na baki ɗaya kawai tunda ba su da amfani. Kamar Annabi Nuhu ne alaihi salam, kowa ya riga ya sani, ya shekara da yawa, shekara 50,000 yana kiran mutane. Maimakon su yi imani sai ƙara kafirci ne da ƙara rashin yarda da shi Annabi Nuhu alaihi salam. Da Allah ya tashi zai musu baki ɗaya, su ma a cikin ruwa ne Allah ya gama da su.
Ya ce ma Annabi Nuhu alaihi salam, ka je ka yi jirgi da sa idowanmu da kuma kulawanmu. Bayan Nuhu ya gama jirgi, sai Allah ya ce to ya ɗauka mutane biyu kenan, namiji da na mace, ya haɗa, bi ma'ana waɗanda suka yi imani. Har ma daga cikin ɗansa ana kiransa Kan'an. Uban ya ce suna cikin jirgi sai ga ɗan a cikin ruwa, ya ce ya bunayya irkab ma'ana, ya kai wannan ɗana ɗana, zo ka shiga jirgi tare da mu. Ya ce baba, ga dutse can na gani, sa'awi ila jabali, dan ƙoƙarin fito in jan haukan wancan dutse, ashe kun fa ya gani. Sai baban ya ce la asima al yawma min amrillah, duk wanda kaga ya tsira to yana cikin wannan jirgi ne, amma in ba ka a cikin wannan jirgi wallahi ba za ka sha ba. Suna cikin magana sai Allah ya ce wa hala bainahum al-mawjun wa kana min al-mughraqin, sai kun fa ko guguwar ruwa ya raba tsakanin, sai zama cikin wato wanda Allah ya nutsar da shi cikin wannan kogi. To saboda haka shi kullum Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa juriya, shi yasa ma kullum yake cewa inda duk abin da ɗan adam yake yi zan bi shi in kama shi ne, ce ma taraka alaiha min daba, da ba za ka tarar da mutum guda ɗaya ba, da zaran ka yi laifi mala'ika ya zo ya kama ka, wannan yayi mala'ika ya zo ya kama shi. Da Allah ya ce da haka zan muku, to ba za ka tarar da duk na gama da kuma a duniyan baki ɗaya. Abinda nake muku, ina muku jinkiri tunda na san ai akwai mutuwa tare da ku, za ku kwanta a kabari, bayan tashiwa akwai hisabi, za a zo a gwada duk ayyukan, tunda wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lallai tare da ku akwai masu rubutu, mala'iku da suke rubutun duk ayyukan da kuke yi, kuma kiraman masu girma ne da daraja, suna sanin duk abin da kuke yi. Kowa yana tare da mala'iku da aka yi jon aka haɗa shi da shi, wanda ke rubuta gefen lada daban da wanda ke rubuta gefen abun nan. Amma saboda son da Allah yake ma bawa, idan kai wani abu guda ɗaya fa mai kyau ana baka lada 10 ne, in kai mummuna kuma zunubi guda ɗaya kawai. Amma annabi ya ce abun mamaki, abun kunya, abun takaici, abun kuka, ranar tashin alkiyama sai ka tarar da mai ɗaɗɗayan nan ya fi goma goma yawa, sai ya ga zunubi bi ma'ana ɗaɗɗayan. Sannan kuma bai wanda Allah ya maka fa, shi idan kai aiki mai kyau fa a take ne ake rubutawa fa, amma kai mummuna, shi mala'ikan da ke rubuta mummuna sai ya tambayi mai rubuta kyakkyawan, wani fa yayi mummuna abu rubuta, sai ce dakata ko zai tuba. Kaga mai kyau kai sai a rubuta, amma mummuna sai an dakata, dakata ko zai tuba. In aka dan ƙara bai fa tuba fa, ce ka dan ƙara dakatawa. In an dakata ba ku sai ce a rubuta, saboda dan adam mai gaddama ne mai musu, za a rubuta zunufin da kai da time, lokacin da ƙarfen da mintin da lokacin da kai abun, duk sai an rubuta shi, saboda kar ka zo ka yi jayayya, don kai mai jayayya ne, za a rubuta. Sannan kuma ka sanin Allah, in an zo hisabi za a baka takardar ne a ce karanta, ba wani zai karanta mun, kai za ka karanta abin da kai. Ikra kitabaka, karanta littafinka, wato bi ma'ana karanta abin da ka gabatar da shi a cikin rayuwa. Sannan zunubi da na yi na muku magana ɗazun nan, ko fa an rubuta daga baya ka ce ka tuba, za a sake share shi ba. Ka dawo ka ce ka yi istighfari, ka roki Allah gafara, abin da na yi nan Allah na tuba, ba zan sake ba, ka yafe ni. Sai mala'ikan a ce to share shi, sai share. Amma na ladan kaga an sake an dinga rubuta mu kenan. Shi ma mai rahaman yana gaugawa ne, mala'iku masu rubutu ma tausayin bawa ma suke ji. Saboda haka ya kamata dan adam ya sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka baiwa, ya maka daraja. Ya kamata dan adam ya san matsayi da kuma ɗaukakan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai. Bismillah.
فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce sai muka yanke bayan wayannan mutane, wato bi ma'ana sai muka kai karken su, wato muka gama da su, wato muka halakar da su kawai baki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala ce walhamdulillah, godiya ya tabbata ga Allah rabbul alamin, ubangijin talikai. Kaga Allah yana gode ma kansa nan, kuma Allah yana ƙara karantar da mu wato mahimmancin godiya. Akwai surori waɗanda suka kai kala huɗu ko biyar ko shida wanda Allah ya fara buɗe waɗannan surori da kalman godiya, kamar farko sura, suran farko, alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Allah ya ce dukkan godiya ya tabbata ga ubangijin talikai. Waye ubangijin talikai? Ai shine Allah.
Me ake nufi da taliki? Shine kullu ma su wallah, duk wani abin da ba Allah ba, fa huwa alam, shine taliki. Duk wani abin da ba Allah ba shi ake kiransa da suna al'alam, wato taliki. A cikin Suratul Kahfi ma Allah ya fara buɗe suran da sunan gode masa, sai ya ce me?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ya ce godiya ya tabbata ga Allah allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya saukar ma bawansa littafi. Waye bawa nan? Annabi Muhammad. A cikin Suratul Fatir ma ina ga ya fara da godiya. Me ya sake cewa?
الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع.
Alhamdulillah. Ya ce godiya ya tabbata ga Allah wanda fadirin, wanda ya kage sammai da kasai. Kaga Allah yana ta nuna ma kanshi godiya. Kuma Allah ya karanta da mu shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, bayan Allah ya karantar da shi ni'imomi da ya masa, a ƙarshe sai ya ce yayi godiya. Allah ya ce alam yajidika yatiman. Ci gaba.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Ci gaba.
ووجدك ضالا فهدى.
Ci gaba.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ci gaba.
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Allah ya karanto ma Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ni'imomi da ya masa. Na farko, Allah ya same shi maraya. Allah ce na same ka maraya ya Rasulullahi, fa'awa, sai na taro ka, wato na ya zama na kulawanka na wurina. Na tarar da kai ya Rasulullahi baka da ilimin shari'a, sai na baka. Na tarar da kai baka da wadata, sai na wadatar da kai. To sai bayan haka sai Allah ya ɗora manzon Allah akan wasu ɗabi'o'i guda biyu. Ya ce fa ammal yatima fala taqhar, amma maraya karkarin jaye shi. Wa amma sa'ila fala tanhar, amma mabukaci mai roƙo kar ka mai tsawa. Sai ce wa amma bi ni'mati rabbika fahadis, amma game da ni'imomin da Ubangijin ka yi maka ka zantar da shi. Kaga Allah ya karantar da Annabi wa gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah yana cewa la in shakartum
لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya ce la in shakartum, idan har kuka gode ma ni'iman da na yi muku zan ƙara muku, amma idan kun butulce to azaba ta fa tana da tsanani. Wata aya Allah yana cewa alam tara ila allazina baddalu ni'matallahi kufran.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا دار البوار.
Allah ya ce baka ga ba ya Rasulullahi, baka ga waɗanda suka musanya ni'imomin Allah ya zamo kafirci ba? Ni'imomi da Allah ya musu ta Allah Tabaraka wa ta'ala sai suka juya wannan ni'ima sai ta zamo kafirci maimakon su gode ma Allah. Wani wuri Allah yana cewa fazkuruni. Ci gaba.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Allah ya ce fazkuruni, wato bi ma'ana ku ambace ni ko ka ambace ni. Allah ya ce zan ambace ku, wato ku ambace ni zan ambace ku. Washkuruli, ku gode ma ni'imomi da na yi muku, wala takfurun, kar ku kafirce ko kar ku butulce. Kaga Allah yana karantar da irin ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai ni'iman da Allah ya ma Annabi Suleiman misali, lokacin da ya buƙaci a zo masa da gadon Nana Bilkisu, da ya buƙata cewa an fara magana da Ifritu minal jinni ne, ya ce to ranka ya daɗe, zan iya zuwa da shi kafin ka tashi daga wannan wato kujeran wannan majalisa naka da kake zama kake shari'a kake hukunci. Annabi Suleiman sai ga abin yayi tsayi, sai wani ya ce ranka ya daɗe, zan iya zuwa maka da shi kafin ka sunkuyar da kanka kuma ka ɗaga. Ta Allah ya ce falamma ra'awhu mustaqirran indahu.
فلما رأوه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر.
Na'am.
ومن شكر فإنما يشكر ومن كفر فإن الله غني حميد.
To shikenan, lokacin da Annabi Suleiman ya daga fuskansa yana dawowa, sai ga gadon a gabansa. Sai ya ce, a'a, wannan ni'iman da Allah min, Allah ya ne dan ya gwada ni, a ashkuru am akfuru, zan gode ko in kafirce. Wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi, wanda ya godiya yayi ma kansa ne. To menene ake nufi da godiya, ko ya ne ake gabatar da godiya? Hanyar gabatar da godiya suna nan da yawa kala-kala wanda dan adam zai gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Babban godiyan bawa da Ubangiji shine dan adam ya bauta ma Ubangiji, kar ya saba ma Allah. Wannan shine overall na godiya. Bi ma'ana Allah yana cewa ban halicci mutum da aljan ba sai don bauta. To idan dan adam yana gabatar da bauta, yana aikata abin da Allah ya bashi umarni, yana nisantan abin da Allah ya hana shi, to yana daga cikin cikakken godiya wanda bawa ya yi ma Ubangiji. Dama makasudin halittan ka kenan. Sannan Allah ya baka ni'imomi kala-kala. Allah ya sanya dare ya zama hutu, ya sanya maka rana ya zama lokacin neman abinci, ƙasar nan ya shimfiɗa maka, ga sama. Allah ya ce duk Allah ya ta karantar da mutane su sani yadda ɗan adam zai zama mai godiya ya gode wa Allah. Idan ɗan adam ya zama yana saba ma Allah, ya gode ma Allah kenan? Bai gode mishi ba. Idan ɗan adam Allah ya sa shi bauta kuma baya yi, yayi godiya kenan? Bai gode ba. To saboda haka hanyoyin godiya ɗan adam tsakaninsa da Ubangiji suna da yawa. Ci gaba.
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da mana bayani game da ni'imomi wanda ya yi ma ɗan adam na ɗaukaka da abubuwa iri daban-daban. Sai Allah ya ce, kulka ce, a ra'aitun, ku bani labari, in akhadha Allahu sam'akum, idan Allah ya riƙe jin, sai Allah ya sa ba ma ji kuma. Idan mutum baya ji, wani abu ne yake zamowa? Kurma. Sai Allah ya maida a ci kaddara, Allah ya ce maida mutanen duniya baki ɗaya suka zama kurame. To Allah ya ce a tambayi mutanen, wa zai dawo musu da ji? Kuna da wanda zai dawo muku da ji? Ba ku da shi, sai wanda ya maida kun shi ne yake da ikon ya sake dawowa. Sannan Allah ya sake ce a tambayi mutane, wa abasarakum, ya rufe muku ido. Idan mutum idon shi ya rufe duka biyu, me yake kiransa? Makaho. To kadara duk duniya kuka zama makafai, wa zai dawo muku ku zama ku ba ku zama ba makafai ba? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa khatama ala qulubikum, ya kuma rufe zuciyanku, ba ku iya gane komai, ba ku fahimtan komai. Sai Allah ya ce, man ilahu ghairullahi yatikum bih, wani Ubangiji ne wanda ba Allah ba zai dawo muku da abubuwan nan da muka lissafta muku? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, unzur kaifa nusarrifu al-aya, kalla yanda muke jujjuya musu ayoyi, muna ba su ayoyi kala kala, amma sai ka tarar da su summa hum yasdifun, sai ka tarar da su kuma suna masu kawar da kai, suna masu bijirewa daga bin dokokin Allah ko kuma nisantan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya dora su akai. Bismillah.
قل أرأيتم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Allah ya sake cewa ka tambaye su, kul ara'aytukum, ku bani labari, in atakum azabun baktatan, idan azaba ya zo muku ba shiri, au jaharatan, ko kuma a sarari, wannan ya zo a ɓoye ne, ba zato ba tsammani, ko ya zo muku a sarari kuna da sane, hal yuhlaku, Allah ce ba kowa muke halakar da shi ba, illa alqaumun azzalimun, sai dai mutane da suka zama azzalimi. Duk wanda kaga Allah ya masa abu, to Allah bai zalunce shi ba. Allah yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu ya ibadi. Allah ya ce shi ya haramta zalunci ga kansa tukuna, shi ba azzalimi ba ne, kuma ya sanya zalunci a tsakaninku haramun ne, to kada ku yi zalunci ya ku bayina. Sanda Allah ya fara gwada kanshi tukuna, sai ya so ya dawo yana ba da misali da ku.
Wanda ya kamata ku sani. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya mana, yake kuma nuna mana, yake kuma ɗora mu a kai. Shi wannan littafi, inda mun riƙe shi fi sabilillahi, da halin da muke ciki ba mu samu ba. Lokacin da manzon Allah zai rasu, Allah zai karɓi rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahabbai sun ce ma Annabi Muhammad, to gashi zaka tafi, me zaka bar mana? Yace na bar muku abubuwa guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya kuma shiru yake. Kun san shi Annabi sallallahu alaihi wasallam fasihul lisani ne, yana da hikima wurin magana. Wata ranar Annabi ya magana a gaban sahabbai, sai sun sake neman fasaran wannan abu. Ya Rasulullahi, ba mu gane ba, ka ce ka bar mana abu guda biyu, ɗaya mai magana, ɗaya mara magana. Mai magana sai ce to mai magana shine huwal Qur'an, shine wannan littafi. Mara magana shine mutuwa. Wa'azozi guda biyu Annabi ya ce ya bar muku, mai magana da mara magana. Kaga ana karantawa a ce Allah ya ce kada yi kaza kaza kaza. Shi kuma mutuwa shine wa'azi, shi ma wa'azi ne, shi bai magana, sai dai ya ringa zuwa kawai yana ɗaukawa ne kawai. Idan ya zo ya ɗauka, sai ga hankalin mutane kuma sun dawo, sun koma ga Allah, suna cikin tsoro, suna cikin ladabi, suna masu tosaya ma shi wannan, su ma suna cikin firkita. Kaga halin da suka shiga nan shi ma kaman wa'azi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar da su. Saboda haka wannan shine abin da yake ƙoƙarin karantar da mu. Dole mu dawo mu yi ƙoƙarin gyara wato ɗabi'o'inmu da halayenmu da ayyukanmu da abin da muke yi. Halin da muke ciki, wallahi Allah Tabaraka wa Ta'ala zai gyara mu. So da dama idan abin da ya sa muke ta samu matsala, ba mu yadda Allah ne ya jarabce mu ba, sai bar mu ya sa mana ido ya ga waye zai gyara mana halin da muke ciki. Amma da mun yadda Allah ne, mun dawo mun gyara, ba komai yasa Allah yake yin haka ba saboda ɗabi'o'i da kuma abubuwan da mutane suke yi. Idan mutane suka dawo akan hanyar Allah, suka bi abin da Allah yake buƙata, Allah zai gyara su kuma ya miƙar da su, su koma kuma cikin halin rayuwa da suke ciki da sauransu. Wannan shine abubuwan da ya kamata mu yi ta ƙoƙari kuma kullum muna maimaitawa. Ga mun shiga babban wata, bakuna manzon Allah ya ce du'a'u sa'im mustajabun, addu'an mai azumi abun amsawa ne. To mu yi ta amfani da wannan lokuta masu daraja, mu yi ta roƙon Allah wannan ƙasa halin da muke ciki Allah ya gyara mu. Sannan mu yi ta tuba daga kurakuran da muke ciki, tunda muna cikin wata mai tsarki mai albarka. Insha Allah za mu dace akan abin da muke buƙata. Wannan shine babban abin da muka sani. Magana ta ta ƙarke kuma ga 'yan uwa, gashi muna gab da shiga goma na ƙarke, goma da manzon Allah yake barin gida ya koma masallaci ya tare. An ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata rana Annabi yana sauri sauri dan ya zo ya gaya mutane daren nan da ake nufi na Lailatul Qadr. Sai wani magana ya tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya manta, ya zo sai bai gaya wa mutane ba. Kun san hikimar da Allah ya yi a nan? Idan an ce maka daren 21 ne ake ganin Lailatul Qadr, to zaka miƙe daren 21 ne kawai. Sauran kwanuka 9 da rage ba za ka miƙe kai na fifiri ba. To sai Allah ya ƙyale mu don mu samu daraja biyu. Gashi ka raya daren complete da ibada, riba biyu, kuma gashi ka samu Lailatul Qadr. Ka yi karatun Qur'ani, ka yi istighfari, ka karanta Qur'ani, ka yi ta nafilfili cikin dare da rana. Kaga za ka dace. Bayan ka dace, gashi kuma ka sake samun ibada na raya wannan dare da abun nan da sauransu. Abin da yasa aka mantar da mu saboda dan adam mai yawan kiuya ne. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Abubuwan da muka faɗa wayanda cikin sa akwai kurakurai, muna neman gafara daga wurin Allah. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya haɗar da mu lada. Mu yi tawassuli da Fatiha, muna da buƙatu da yawa wurin Allah, Allah biya mu kowa buƙatansa. Allah, ƙasar nan halin da muke ciki, Allah ka yaye mana wannan hali da muke ciki. Duk jihohin da ake da waɗannan matsaloli, Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sannan wannan azumi da muke yi tun daga farko, Allah ya nuna mana ƙarshen shi lafiya. Alhairan da mai azumi yake samu, Allah ya sa kowa ya dace da shi. Kuma muna da buƙatu daban-daban, kowa yana da buƙata a wurin Allah, hasatan Allah biya ma kowa buƙatansa. Sannan muna ma waɗanda suka zama suka shirya wannan abun, kwamitin wannan abun, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja da kuma lada a wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.